Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 22. Tamkar mara lafiya haka yake jin sa tuna hukuncin da suka yanke a kan shi. Abin ya yi masa babu daɗi ko kaɗan. Ta yaya suke tsammanin zai iya yin rayuwa da wacce ko ɗigo ɗaya na soyayya babu kamar sa a cikin zuciyar shi? Idan kuwa suka takura masa, to wallahi za su neme shi su rasa. Ya sani ma babu ta inda za a uzura ma Umma akan wannan magana, domin Umma na goyon bayansa akan komai, kuma ba ta yadda ta ga an yi zalunci a gabanta ba, don wallahi wannan zalunci ne da son kai, wai su al'ada. Yana cikin wannan yanayin ya ji sallamar Abi, jin Umma da Abi sun fara maganar, hakan ya sa ya fice daga gidan Baba Huraira. Kiran duniya ya yi wa Anam amma ba ta ɗaga wayar, ya je gida bai same ta ba. Riya ta ce mishi ta fita, amma tana kyautata zaton babu inda Anam za ta ce face restaurant ɗinta. Kwance take saman cinyar Inna Mune, babu abin da take sai shagwaɓa da ƙananan koke-koke. Inna Mune ta ce, "Haba Kausar, sau nawa zan faɗa miki kwantar da hankalinki? Insha Allah tun da muka tsaida magana ɗaya, to babu makawa sai ta tabbata." Inna, wallahi kallon da yaya Aiman ya min ɗazu ne ya tsorata ni. Tsoro kuma? Ko da ma ba soyayya kuke da shi ba, ta ya zai miki kallon da zai tsorata ki, Kausar? Inna, ba za ki gane ba ne, amma wallahi da so samu ne ku gaggauta ɗaura mana auren nan, saboda akwai 'yan hassada fa inna. Su waye ma hassadan? Ke Kausar, ban hana ki irin waɗannan maganganun ba, Momi Kausar ta faɗa a yayin da take saukowa da kan matattakalar da zai sada ta da sashin kaka. Ta ƙaraso wajen Inna ta zauna tana mai hura iskar bakinta ta ce, "Inna, na fahimci Aiman baya son Kausar, ana cusa masa soyayya da aure ne, kuma a tunanina ban taɓa tsammanin za ku bi bayan ƙarya ba saboda soyayyar jikarku. Ko da yake ma, ke ce kike goyon bayan ta inna, kuma wallahi, dakata Salima, ke kika haife ni ko ni na haife ki?" Momi Kausar ta shiru jin Inna za ta mai da martani. Inna ta ci gaba da cewa, "Ba goyon baya ba, in ma akwai abin da ya bi goyon baya ma zan mara ma jikata baya. Ke ba ‘yarki ba ce? Ba kya son ki ga ta yi aure ne? Kaf dangi akwai nutsatsen mutum kamar Suleiman ne? Kwanansa nawa da shigowa, amma ba mu ga saurayi mai hankali kamar shi ba. Don haka Kausar ta fito ta nuna shi za ta aura. Kuma na ga ɗan uwanta ne, so ban ga dalilin da zai sa wasu su nuna ba sa so ba. Aure kam ko ana muzuru ana shawo sai an yi." Momi Kausar ta ji haushin maganar Inna, amma babu yadda ta iya, hakan ya sa ta zare wa Kausar idanuwa ta ce, "Dan ubanki manya na magana kina zaune kina bin kowa da ido? Musa anninki ne? Za ki tashi ko sai na zo na da keke a wajen?" Momi ta faɗa tana mai niyyar tashi. Tuni Kausar ta bar falon da gudu. Inna Muna ta ce, "A'a, me haka kuma Salima? Ba na so fa. Ki daina takura mata. Ni kam zo ki koma gidanki, kuma ki turo min Zakariya. An jima ya zo, ina son ganinsa akan maganar." Momi Kausar ta saɓi gyalanta tana cewa, "Dama saƙon kayanki na kawo miki, sai na tadda wannan lamari. Da ban zo ba inna da ba za ku sanar da ni ba kenan sai kun gama yanke hukunci? Ta ya za a sanar da ke? Ke ta fara samu da maganar, kika hana ta fitar da abin da ke cikin ranta. Yanzu ta same ni ta faɗa min, kuma zan share mata hawaye. Allah ya ba ku haƙuri inna, bari na je gida, Allah ya ba mu alkhairi." Filin da aka ƙawata shi domin zaman masoya da kuma sanyaya zuciyar wanda yake tare da tashin hankali, zaune take gefe guda na ɓangare ɗaya daga cikin ɓangarori uku da aka ƙawata kowanne ɓangare da kujeru da teburi irin na shan iska ɗin nan. Ta zuba uban tagumi, ta tsunduma sosai cikin zurfin tunani ta yadda ko sautin tafiyar mutum ma ba ta ji, balle kukan tsuntsayen da suke shawagi daga can saman bishiyar da take kakkaɓar da busassun ganyayyaki da suke sauka ƙasa. Idanuwanta suna kan wani ƙaramin dutse da aka ƙawata shi yana ɓulɓulo da ruwa, amma kasancewar ba a cika gyara wajen ba sai ya zamana baya aiki.
Ba ta yi tsammanin jinsa a gefenta ba, zuciyarta ita ta yi mata nuni da alamar yana kusa da ita. Hakan ya ba ta damar ware idanuwan nata, ta yi saurin juyawa don tabbatar da abin da zuciyarta da gangar jikinta suke sanar da ita. Zaune yake kamar yadda ta zauna, shi ma kuma ya yi tagumi. Idanuwansa suna kallon inda take kallo, haƙiƙa shi ma yana cikin damuwa kamar yadda ta jefa kanta ciki. Yaya Aiman, siririyar muryarta mai rauni da alamar kaɗan take jira ta fashe da wani mahaukacin kuka wanda zai sanyaya mata zuciya. Muryarta ta daki dodon kunnensa yayin da ba zai iya jure ƙin yi mata magana ba, da sauri ya juya yana ƙare mata kallo. Anam ta yi duhu daga jiya zuwa yau, ƙaramin leɓenta ya bushe kamar mai azumi. Idanuwanta suna nuna alamar kukan da ta sha, fuskarta ta nuna tsananin damuwar da take ciki. Ba na son ka sanar da sirrin soyayyar mu a wannan lokacin, duk da cewa Abi da Ammi sun sani. Ina so ka min alƙawari za ka auri Kausar don samun lafiya da gujewar rigimar gidan Daura. Na yi maka alƙawarin jurewa daga tsananin soyayyarka da take addabar zuciyata. Ka daure ka faranta ran Abi, ba don komai ba sai don ka ɗauke shi a matsayin uba. What? Cewar Aiman yana ƙarewa Anam kallo. Ta ci gaba da cewa, na sani akwai ciwo rabuwa da masoyi, amma hakan ya zo da tangarɗa. Kafin mu bayyana wa duniya soyayyarmu, abin sai ya zo da sarƙarƙiya. Kuma Kausar ‘yar uwata ce, Kausar ta jima tana son ka, kafin ma na fara son ka. Ta jima da sanin ka, kafin ma na san da zaman ka. Don haka don ta bayyana soyayyarta gare ka ai ba aibu ba ne. Duk da kuwa na sani babu wanda ya isa ya hana mu auren juna idan muka bayyana cewa muna soyayya. Sai dai yadda kowa zai ɗauki al'amarin da son zuciya shine muke gudu. Yaya Aiman, mu bar wa Allah komai, shine masanin sammai da kuma ƙasai. A nan me kike nufi? Kina nufin na yi shiru a matsayina na wanda ban jima da shigowa family ba? Ta yaya za su ce za su min auren dole? A tunaninsu fa kun jima kuna tare da Kausar. Tun da ka ga kai barista ne, ita ma haka, kuma makaranta ɗaya kuka yi. So bana tunanin za su juya abin yadda ba haka ba. Maganganun Anam suna neman su sanya mishi ciwon kai. Saurin dafe kanshi yana cewa, ya isa haka Anam. A tunanina soyayyar da muke yi wa junanmu za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne mu yaƙi duk wani abu da zai shafi soyayyarmu. Amma kuma zuwa na nan sai na ga ba haka ba. Anam, ki daure ki bani haɗin kai don mu ƙwatar wa kanmu 'yanci. Ni dai ba zan iya ɓoye soyayyar da nake miki ba, don haka zan sanar da kowa abin da ba su sani ba. Duk da cewa akwai wani abu a zuciyar Anam, amma hakan bai hana ta ta tashi ta rungume shi ta baya ba, sai a lokacin kukan da take ɓoyewa ya samu damar fita sosai ta yi mai isarta. Duk ta jiƙa mishi bayan riga da hawayenta, daga bisani ya janyo ta ya dawo da ita gabansa. Ido cikin ido ya ce, Anam, kalle ni. Na ɗaga idanuwana na kalle shi, ya ce, daga yanzu ba na son na ƙara ganin hawayenki suna zuba. Ya faɗa yana share mata da tafukan hannayensa. Ya ce, yau zan sanar da kowa soyayyarmu, kuma ko suna so ko ba sa so dole su haƙura su bar mu mu yi aure. Don wallahi ban da niyyar auren mata biyu. Ba na son Kausar, kuma ba zan iya aurenta ba. Ni ke nake muradi, ke ce zaɓin raina, ke ce rayuwata. Na toshe mishi baki, na kwanta a faffaɗan ƙirjin shi, ina jin yadda zuciyar shi take bugu da sauri da sauri kamar za ta fasa gashi ta fito waje. Na ce, Yaya Aiman, ka bari sai gobe ka ji? Me yasa Anam? Kawai ka bari sai gobe don Allah. Ya rungumo ta gaba ɗaya, hannayensa suka kewaye ta, kasancewar ya fi ta tsayi da jiki, sai ta yi ‘yar ƙarama kamar wata bebi, abin gwanin ban sha'awa. Sun jima a wannan yanayi sai dab da magariba ya tuƙa ta suka koma gida, tare da yanke hukuncin gobe za su sanarwa da kowa soyayyarsu. A ranar Aiman bai yi wa Umma da Inna maganar komai ba, duk yadda Umma take son tattaunawa da shi ya ƙi barin kowace ƙofa. Kwana ya yi sallar dare da karatun Alkur'ani. Misalin ƙarfe 3 na dare kiran wayar Anam ya shigo wayar tashi, ya kai ƙarshe ta Suratul Kahfi ya sanya alama, Sannan ya kirawo ta, tana ɗagawa ya ji wani sanyi ya ziyarci zuciyar shi. Tare da jingina jikinsa da bangon ɗakin. Ƙanwata, yayana, muryarta wacce ya sanya a handsfree ta amsa kowa a cikin kunnuwan Aiman da Umma, wacce ta jima tsaye tana nazari akan ɗan nata. Yanzu kika tashi? Aiman ya tambaya. A'a yaya, ai ban yi bacci ba. Ina ta sallah ne. Shine yanzu na ce bari na kira ka na ji muryarka. Wataƙila yau ita ce rana ta ƙarshe da zan ji muryar taka. What do you mean, Anam? Yayana babu komai. Ka yi bacci ne kai ma? Ta yaya bacci zai iya ɗaukar Aiman a cikin wannan rana? Daren ranar da aka so raba masoyan asali. Hakika ban taɓa tsanar rana kamar yau ba. Yau ɗin lissafin kaina duk ya kulle. Shakka babu zan iya zaucewa idan aka ci gaba da cusa min abin da bana so. Yayana kenan. Yaya Aiman, what if yau a ce na bar duniyan nan ne, aka ce kuma ka auri Kausar, sai ka ce ba za ka aure ta ba? Anam, ya kike irin wannan maganar? Ba na so don Allah. Na yi murmushi na ci gaba da cewa, a yau na ƙaru da darasi yayana. Wannan rana ya kasance darasi ne daga cikin ranakunmu. Mun tsunduma mun faɗa kogin soyayya, ba mu taɓa tsammanin wani abu zai raba mu ba. Ba mu taɓa kawowa za a iya hana mu aure ba. Yau ga shi wani abu ya faru wanda sosai ya koya min hankali a cikin rayuwar duniya. Anam, kina wasu maganganu kamar wacce take wasiya. Ni don Allah mu daina wannan maganar. Fata na dai kina sane da yadda na tsara miki kuma biki manta ba. Insha Allah yayana, amma ina da wata alfarma yaya. Kin samu ƙanwata. Yaya Aiman, ka min alƙawarin ba zan taɓa laifi a wajenka ba har duniya ta naɗe. Anam, na sha sanar da ke ba kya laifi a wajena. Idan kuma kin yi laifin, to na miki alƙawarin na yafe miki duniya da lahira. Yes, alhamdulillah, na gode ƙwarai. Allah ya biya mana buƙatunmu. Amin ya rabbil alamin. Aiman ya amsa. Daga nan suka ɓarke da hira har gabanin asubahi. Umma ta jima da komawa ɗakinta. Hakika tun ranar da ta fara tozali da Anam ta shiga ranta, ta fara son yarinya. Tun bata san abin da ke faruwa ba, zuciyarta ta amince da halayen Anam. Ta sani bata jima da sanin Kausar ba, so ba za ta iya yanke hukunci akan wani hali take da shi ba. Ita dai roƙonta ɗaya, Allah ya zaɓa wa Aiman mace ta gari har ƙarshen rayuwar shi. Ba na manta ranar yau daga cikin ranakun rayuwata, 27 ga watan Afrilu. Tun daga kan ƙanne, 'ya'ya da kuma jikoki da tattaɓa kunne, gaba ɗaya zan iya cewa kowa ya hallara a babban farfajiyar filin gidan kakana saboda zaman mitin da suke duk ƙarshen wata. A yau 27 ga watan Afrilu na tashi da misalin ƙarfe 7:30, cike da ɗokin sabuwar rayuwa da nake shirin farawa wanda na tsara shi a cikin zuciyata. Na yi wanka na shirya tsaf kamar ko da yaushe, shigar da na saba doguwar riga ce da ƙaramin hijab. Na sanya agogo, na sanya takalmi sau ciki, na kuma rataye jakata na fito falo. Da misalin ƙarfe 8:50. Jin shirin gidan namu hakan ya bani tabbacin cewa duk sun riga ni tafiya ko kuma suna tsammanin ba zan iya halartar mitin ɗin ba. Na kama hanya na tafi da ƙafa na ƙarasa har gidan kakana na shiga da sallama. Duk taron 'yan uwan nawa da suke wajen hakan bai ɓoye min ganin hasken idaniyata ba. Kai tsaye na samu waje daga ɓangaren Momi Kausar na zauna ina mai gaishe da manya da suke wajen. Su Baba Huraira da su Inna da kuma sauransu. Ina kallon yadda Kausar take ta wani shan ƙamshi ko magana ma ba ta son yi min, amma ni wannan ba damuwata ba ce. Tsawon minti 40 ana faɗakarwa akan ahalin gidan Daura, ana cire tsofaffin al'adu da ba su kamata a yi su ba, ana dasa sabbi. Baban Suleiman ne mai magana. Daga ƙarshe baban gida ya shaida ma kowa cewa an cire dokar hana auren bare, an yarje wa kowa ya kawo wadda yake so ko da kuwa ba ƙabilar gidan Daura ba ce. Hakan ya ba wa kowa damar hamdala, daga ciki har da wasu 'yan mata sa'anninmu jikokin baban gida. Kowa dai yana murna har da abina. Muryar Aiman ita ta sanya kowa yin shiru Yana cewa, "Idan kun gama ina son na yi magana." Babangida ya ce, "Jikoki ba sa magana idan ana irin wannan taron." Kaka ya ce, "Mm Babangida, bar shi ya yi magana, muna sauraron ka." Aiman ya tashi tsaye ya ce, "Waɗannan hotuna ne da muka yi da Anam. Na jima da fara son Anam tun kafin na san cewa Kausar na sona. Tun kafin na ga Kausar da idanuwana. Anam na fara gani a hoto lokacin da muka tafi Turkiya da Abi yana jinya. Ban bayyana mata ba sai wannan dawowar da muka yi. Shakka babu muna cikin tsaka da son junanmu. Muna shirin bayyanawa ne sai muka ji abin da ya ɗaure mana kai daga ni har Anam." Tausayin 'yar uwarta ya sa Anam ta so ɓoye nata muradin. Zan so ku yi adalci akan wannan al'amarin. Ku tambayi Anam ku ji komai daga bakinta. Kallo kuwa ya koma kan Anam ana jiran ta ce wani abu. Kamar an tada nakiya an jefa shi da babban dutse ƙura ta tashi. Haka ya soma ji a duniyarsa da kuma yanayin da gangar jikin shi ta shiga. Bai yi tunanin Anam za ta iya furta wannan kalma da ta faɗa ba. Idanuwansa na zubar da ɗigon ƙwalla ya juyo yana ƙare mata kallo a lokacin da take magana. Wallahi kunnuwansa suna masa ruri yayin sauraron maganganun da take faɗa. Kamar wanda ake Nana masa wuta a cikin jiki, haka tsikar jikin shi ta tashi. Take yanke ƙafafuwansa suka fara rawa, suka gagara ɗaukar sa ya koma ya zauna. Haɗe da dukar da kai ƙasa yana mai da huci. Nan da nan hawaye suka soma tseren fita daga kurmin idanuwansa. Shin me yake damun Anam haka da take furta waɗannan maganganu? Anya Anam ɗinsa ce kuwa? Tabbas na gan shi a ranar da muka je graduation ɗin Kausar. Shi ne rana ta farko, amma ni ba soyayya nake yi da shi ba. Ban san shi ba. Gani na biyu kuma shi ne ranar da na gan shi a gidan TV suna shari'a a kotu. Ni da kai muke soyayya a ina kuma? Anam ta faɗa tana kallon shi ido cikin ido, tana magana da confidence ɗinta. Hotunan da yake ƙoƙarin nunawa kuma ranar graduation ɗin Kausar muka ɗauke su. Ni ban ma kula da shi a gefe na ba. Kai haƙuri bawan Allah. Ni ina da wanda nake so kuma ba a nan ƙasar yake ba. And da zarar ya zo Najeriya za mu yi aure insha Allah. Wannan shine abubuwan da Anam ta faɗa wanda suka ɗaga ma Aiman hankali, amma ko minti 5 da gama faɗin hakan ba ta yi ba, Aiman ya daure ya ɗago kai ya kalli Abi ya ce, "Abi, ban faɗa haka don tozarci ga kowa ba, amma ina mai shaida muku cewa na yadda na amince zan auri Kausar kuma zan kula da ita har ƙarshen rayuwata." Ya tashi da niyyar barin wajen sai kuma ya dawo ya ce, "Sannan kuma don Allah a gaggauta ɗaura mana aure a 'yan kwanakin nan saboda zan koma Abuja wajen aikina." Yana faɗin hakan ya bar gidan kai tsaye ya bar gidan Daura gaba ɗaya ma. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.